Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka da sake saduwa da ku a wannan shirin. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tashar, muna buƙatar da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna wannan ƙararrawar ta sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Ku biyo mu a cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan yadda ake buɗe group a Facebook. Ma'ana yadda za ka buɗe group mutane su dinga liking, kai ma za ka ga ka samu abokai da yawa. Kamar yadda kuke ganin group group haka a Facebook da page. To akwai wanda ya mana tambaya akan ya ake buɗe wannan group na Facebook. To shi yasa nake son zan nuna ma kowa ya gani, musamman waɗanda ba su san ya ake buɗe group a Facebook ba. To za mu bi hanya mafi sauƙi wadda za a buɗe wannan group na Facebook. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan akwai Facebook a wayanka kamar haka, sai ka zo kai clicking akan Facebook ɗin kamar haka. To idan ka shigo Facebook kamar haka, za ku ga a nan gefen hagu ga wasu 'yan ɗigo-ɗigo nan guda uku. To wannan ɗigon guda uku sai ka taɓa su kamar haka. Sai ka zo nan ƙasa. Wannan shine group. Ga group nan, za ka ga an rubuta groups, to sai ka taɓa group ɗin. To misali na shigo group, gashi ina da group group da yawa. To ina son in creating ɗin nawa misali, sai mu shiga haka. Daga nan abin da aka ce name of group, name your group. Kun gani? Sai ka zo nan misali. Kamar haka zan rubuta sunan wani group da zan creating domin ku ga yadda ake buɗewa. Misali haka. To a nan kuma abin da ake nufi da wannan privacy, ana nufin idan ka sa wannan public kowa zai ganka, idan kuma ka sa private to kusan kai kaɗai ne za ka dinga ganin wannan group. Mu yanzu muna son kowa ya dinga ganin wannan group ne namu da za mu buɗe kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan public, sai ka zo ka taɓa done. To idan ka gama sai ka zo nan sai ka taɓa wannan create, ma'ana nan. To daga yanzu nan wurin mun creating ɗin group. To gashi nan kamar yadda kuke gani mun creating ɗin group. Idan muna son mu sa wasu daga cikin mutanen mu kamar haka, za mu yi inviting. Zai nuno maka friend ɗinka. Idan kana son ka yi inviting ɗin wasu daga cikin friend ɗinka kamar haka, za ka iya kai inviting ɗinsu kamar yadda kuke gani. Za ka zo ka zaɓi mutanen da kake son ka yi inviting a wannan group kamar haka, kamar haka. Kun ga gashi nan ina selecting ɗin mutane. To wannan dai a taƙaice kenan muna yi muku wannan bidiyo domin kowa ya fahimci yadda ake buɗe group. Yanzu mun buɗe group kuma gashi nan muna selecting ɗin abokan da muke so su dinga su ga wannan group direct. To shi kenan, ni dai waɗannan sun mun, sai ka sa done. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi creating ɗin group ɗin mu, gashi nan sabo, gashi nan Mazanya use social media. To kamar yadda kuke gani mun riga mun buɗe wannan group. To idan kana so ka yi posting a cikin wannan group misali, sai ka shigo nan sai ka yi haka. To yanzu gashi nan har mun yi posting. Wannan shine posting ɗinmu na farko a cikin wannan group kamar yadda kuke gani. Sannan za ka iya zuwa kuma ka sama group ɗin hoton da duk kake so. To mun gama da group, sai mu dawo kuma ɓangaren page. Shi kuma idan kana son ka buɗe page, shi ma dai kamar haka ne. Gashi sai ka shigo nan pages. Misali To gashi nan shi ma kamar yadda kuke gani haka, mun shigo nan layin pages. Idan kana son ka buɗe page, to shi ma kun ga yadda ake buɗe page, yanda za ku shiga idan kuna son ku buɗe page. Shi kuma nan gaba insha Allahu muna son za mu yi magana akan wannan yanda ake creating ɗin page, saboda akwai bambanci tsakanin group da page. Misali, idan za mu buɗe page, ka ga shi ma za ka shigo nan inda aka ce create, sai ka taɓa create. To shi wannan yana ɗaukar wani dogon lokaci ne, kun ga shi ma kamar yanda yake, amma baya da wani wahala. Kusan yanda muka buɗe group, shi ma a haka za ka buɗe wannan page. Don haka mu muna da page, wanda ba shi da page kuma sai mana bayani, shi ma za mu yi bidiyo akan shi mu nuna. Idan wannan bidiyo ya burge ku, muna buƙatar da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar like, domin wannan alamar like shine zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu muhimmanci, masu kyau kuma, domin kowa ya amfana. To duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Mun gode, ku huta lafiya.